Cewa wakilin ɗan wasa Vinicius Junior ya bayar da takardar neman ƙarin albashi ta ƙarshe ga hukumar Real Madrid. Wakilin Vinicius ya ce, ko ku gyara kwantiraginmu da ƙarin albashi kafin watan Afrilu, ko kuma mu yanke shawarar tafiya daga ƙungiyar ku. Inda tuna aka bayyana cewa burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG akan neman Vinicius ya ƙaru sosai. Tuna dai aka bayyana cewa shugaban ƙungiyar Nasir Al-Khelaifi yana cikin matsananciyar damuwa wajen ganin ya kawo ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil zuwa Paris akan biyansa albashin euro miliyan 30 a kowace shekara. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta fara tattaunawa a hukumance da ɗan wasa Harry Kane akan sabunta kwantiraginsa har zuwa Yunin shekarar 2028 tare da zaɓin ƙari zuwa shekarar 2029. Mark Eba ya tabbatar da cewa suna tattaunawa da Harry Kane kamar yadda jaridar Plenty Gold ta bayyana. Tuni dai aka bayyana cewa Harry Kane ya fi son tsawaita kwantiraginsa kamar yadda aka bayyana. Babu tunanin komawa wata ƙungiya yanzu, inda aka bayyana cewa Kane yana son kulab ɗin na Jamus, yana farin ciki da magoya bayan ƙungiyar da kuma jin daɗin rayuwa a birnin. A nan kuma ɗan wasa Casemiro ya bayyana ra'ayinsa game da wacce gasa ce tafi kyau tsakanin Premier League da La Liga. Casemiro ya ce, ba wai zan yi ƙoƙarin rage darajar gasar La Liga ba ne, amma wasannin da ake bugawa a nan Premier League tabbas sun fi wahala. Ya ƙara da cewa a Spain an fi iya buga wasan bani in baka tiki taka. A nan kuma Premier League akwai sauye-sauye masu yawa, musamman ƙarfin kai hare-hare. Na san cewa tabbas kowace gasa tana da wahalarta, kuma dukkan gasannin nan guda biyu ina girmama su, in ji Casemiro. A nan kuma an tabbatar tuna aka kammala komai. Dan wasa Fermin Lopez ya sabunta kwantiraginsa na dogon lokaci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har zuwa Yunin shekarar 2031. Fermin ya amince da tayin sabunta kwantiraginsa a yau tare da sabon kwantiragin nasa da aka sanya hannu a makon da ya gabata, wanda zai fara aiki tsohon shekaru 5 masu zuwa. Za a inganta albashinsa kuma a ninka yarjejeniyar kuɗin sakinsa a kwantiragin, yayin da Fermin ya ƙi amincewa da barin ƙungiyar ta Barcelona a shekarar 2025 tare da ƙungiyar Chelsea da ta nuna matuƙar sha'awar son siyansa. A nan kuma a wani tarihi da ya kafa, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Bryan Mbeumo shine ɗan wasa na farko da ya zira ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Manchester City da Liverpool. Ya zira ƙwallayen a ragar waɗannan ƙungiyoyin a kakar wasa guda ɗaya ta gasar Premier League, wanda rabon da a ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya yi wannan tun bayan ɗan wasa Marcus Rashford a kakar wasan shekarar 2022 zuwa 2023.